Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Update, update, update. Kamar yadda na ce, in Allah da zan bibi duk yadda ake ciki game da wannan hari da aka kai White House. Alhamdulillah, mun bibiya mun samu update masu zafi-zafi, inda muka samu labarin cewar wannan inda ma ake tunani White House ɗin ne, babu tabbacin White House ne. Bai da wannan kuma, akan harin da aka kaddamar na harbe-harbe da sauransu, an yi nasarar kama mutumin. A yanda dai bincike ya gudana, duk da ba su fidda sakamakon binciken ba, mun yi nazari akan cewar, ko kuma a ce nazari ne da wasu manya-manya suka yi, inda suka gano cewar wannan al'amari shiryayyen al'abu ne. Ta inda ya zama shiryayyen abu ne, shi na farko, wannan taron da aka yi taro ne da aka gabatar da shi na manema labarai wanda suke fadar shugaban ƙasar Amerika. So in ya zamana haka ne kenan, duk wanda zai shiga cikin wannan conference hall ɗin, duk da sun shirya wani dinner ne musamman, to dole fa sai an yi bincika wannan wanda zai shiga, an yi searching ɗin shi in and out. Baya da haka kuma ya zama official ne, an riga an san me aikinsa, me ya kawo shi. So sai kuma a ciki aka samu wani gunman wanda yake harbi. So mu dai kusan hakan bai mana daɗi ba, dan so muka yi mu ji ma cewar an tada wani bom wanda ya tarwatse da su har shugaban ƙasan baki ɗaya. To amma ba a samu yadda aka so ba, sai dai kuma a juri zuwa rafi. Muna ma addu'ar Allah ya sa Iran ma ta yi nasarar da za ta zo ta tarwatsa wannan fadar tasu gaba ɗaya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo wannan guri. Bai da haka, ana nan ana ci gaba da bincike da wasu abubuwa dai don ganin cewar menene yake faruwa. Amma kuma fa an fi alakantawa da Trump ne ya shirya wannan al'amari, bayan ya shirya yana tunanin zarge-zargen da ake masa na American bisa rashin cika alkawura da ya ɗauka musu tun farkon hawan shi mulki har zuwa yanzu, inda kuma ya yi alkawarin ba zai shiga cikin wannan yaƙin da ake yi da Iran da Isra'ila ba. Gashi ya zo ya shiga, kuma sai asarar dukiyoyi yake musu da kuma rayuka. So inda hakan yake ganin za su mara barazanar tsige shi. Idan ya shirya wannan al'amari, zai iya samun sauƙi da za a ce ai gashi ne shi ma yana bakin yinsa har ana neman ransa, saboda haka zai zama abin tausayi. Faka-faka mu je update na gaba, inda za ku ji wani shirye-shirye ko wani yunƙuri da Iran take yi na samarwa kanta makaman nukiliya, inda ta fidda wani rahoto mai abin dariya, take cewar marigayi Imam Khomeini ya rasu da fatawarsa na cewar Iran ta haramta ma kanta mallakar makamin nukiliya. Idan kuka fahimci wannan kalmar, ya tafi da fatawarsa, yana suna nufin kenan yanzu su ba sa kan wannan fatawar, za su fitar da makamin nukiliya kenan. A wani bidiyo da za ku kalla, gashi nan, za ku ga cewar wasu makaman nukiliya ne da suke transferring ɗinsu daga inda ake kerawa zuwa inda ake ajiye makaman, wato nukiliya. A bisa hasashen da aka yi, Iran tana da uranium ɗin da zai iya haɗa nukiliya 12, amma a cikin wannan faifan bidiyon an ga nukiliya guda bakwai. Kun ga kenan akwai sauran aiki har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa, duk wanda ya san makamin nukiliya guda ɗaya fa ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Makamin nukiliya ɗaya ba ƙaramin tashin hankali ba ne, it depend da yanayin ƙarfinsa, amma duk ƙanƙantar ko a ce rashin ƙarfin makamin nukiliya, la haula wala quwwata. Ku biyo mu cikin labarin da kawai domin ku gane wa idanuwanku. A yi sauraro lafiya, kar a manta na Rasulu Update. A ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran wasu amfana.
Jama'a, idan ba ku manta ba, marigayi Ayatullahi Khomeini shine wanda ya ba da fatawar hana, yana ganin cewar haramun ne musulmi ya mallaki makamin nukiliya saboda gubarsa, saboda haɗarinsa. To yanzu ba shi a doron ƙasa. Mabiyansa a cikin girmamawa sun ce mai girma marigayi Ayatullahi Khomeini ya rasu da wannan fatawar tashi. Su yanzu zancen da ake, Iran za ta ko kuma ta mallaki nukiliya guda 14. Don magana ake wai uranium ɗin da take da shi za ta iya mallakar guda 14. Jama'a, kun gane karatun? Jama'a, kun gane karatun? Kawai ku ce alhamdulillah.
Wato a yau mun tashi da wani labari mai matuƙar jan hankali, domin ba girgiza za mu yi ba. Jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya halarci wata dinner a White House wacce ake kira White House Correspondent Dinner. Ita dai wannan dinner da aka yi, dinner ce ta manema labarai waɗanda suke ɗauko labarai cikin White House.
Duk jawaban da Donald Trump yake gabatarwa a cikin White House, su suke ɗauko waɗannan labaran ana wallafa wa duniya. To jiya sun tsara wata dinner wacce ake kira da White House Correspondent Dinner, tasu ce, wacce suka gayyato Donald Trump da shi da mataimaki ne domin su yi wa Donald Trump tambayoyi akan abubuwan da suke gudana a duniya da yaƙin da ake ciki da kuma halin da mulkinsa yake ciki. To ana cikin wannan zamani fa sai wani wanda ba a san ko shi wane ne ba ya bullo da bindiga kawai ya buɗe wuta, ya fara buɗe wuta yana halbe-halbe. Kamar yadda kuke gani, za ku ga an yi kacaf, an yi sauri an jaye JD Vance, mataimakin Donald Trump. Sannan shi ma Donald Trump an dawo a kan shi an janye shi ma. Za ku ga hadda ma faɗuwa ya yi ƙasa saboda gigita, tashi hankali da tsorata, ya gaze bakunci lahira ba tare da ya shirya ba. So wannan labari ya yi matuƙar jan hankalin duniya. Jiya aka yi abun, amma zuwa yanzu ana nan ana ci gaba da sharhi akan wannan labari, wanda a sharhin da ake yi masana sun ce Donald Trump shine ya tsara wannan harin na musamman domin mulkinsa, domin irin ƙalubalen da yake fuskanta. Masana sun ce ba komai yasa a kaddamar da wannan harin ba sai dan Donald Trump ya rasa magoya bayansa da yawa, ya rasa 'yan MAGA ma da suka kawo shi, ya rasa goyon bayansu. To domin ya dawo da mabiyansa, shi ad dalilin da yasa aka shirya wannan hari na musamman domin a buɗe wuta. Don in ba shirya wannan hari aka yi ba, shi wannan gunman ɗin wane ne ya ba shi izinin shigowa har cikin fadar White House a taron manema labaran White House, sannan kuma ya shigo da bindiga ba tare da an san ya shigo da ita ba? Wa ya ba shi bindigar? Wannan question ne mai kyau. Jos manema masana sun ce Donald Trump ya tsara wannan hari ne saboda ya rasa magoya bayansa, domin duk abubuwan da aka gindaya masa domin a lokacin da aka zaɓe sa ba abin da ya yi. Ya yi musu alƙawalin ba zai shiga yaƙi ba, ya yi musu alƙawalin zai kawo sauƙin abubuwa a mulkinsa. Sannan an yi kirarin cewa a shekara 100 baya ƙasar Amerika ba ta taɓa shiga tsadar rayuwa irin wacce take ciki a halin yanzu ba. Maganar yaƙi dai musu alƙawalin ba zai shiga ba, ba ma magana ake yi ba. So Donald Trump, akwai wani zaɓe da aka ce za a yi a Nuwamba, ƙarshen wannan shekarar. An ce idan ba a zaɓe shi ba, 'yan jam'iyyar Democrat da jam'iyyar, ina ga Republic je, jam'iyyoyin adawa za su sa a tsige shi. Shi kuma yana tsoron a tsige shi, shi yasa ya kaddamar da wannan tsari na a kawo masa hari domin ya dawo da magoya bayansa. Idan an yi zaɓe a Nuwamba a zaɓe shi, domin ya samu ya kasance cewa ya samu goyon bayan da ba za a iya tsige shi ba. Kuma ga ƙasar Amerika tana fuskantar wariya, tana fuskantar karyewa alaƙa da lalacewa, duka alliance ɗinta suna rabuwa da ita. Ba magana ake ta ƙasashen Afirka ba ko ƙasashen Larabawa, hatta ƙasashen Europe, 'yan NATO ma akwai ƙasashen da gaba ɗaya yanzu a dangantaka su tana rabuwa gaba ɗaya da ƙasar Amerika. So ire-iren waɗannan abubuwan su ne dalilin da ya sa Donald Trump ya tsara wannan hari. Gashi China tana ta farfadowa, China tana samun ƙawance, tana ƙara creating abubuwa da fasaha. Kusan dai China tana shirin anshe komi. To Donald Trump yana ganin cewa fa kawai ƙarshen mulkinsa ya zo, shi yasa ya tsara wannan abu, amma kawai ba wai hari da aka kawo masa ba.
Wallahi akwai abin da baku fahimta ba game da zaman da ayi da Iran yau. Mutane da dama ina ta gani suna ta posting, suna update akai, amma wallahi gaba ɗayan kuma ku fahimci menene faruwa. Ana ta cewa Iran ta ziyarci ƙasar wato Pakistan domin ta je ta zauna da delegation na ƙasar Amurka su kawo ƙarshen wannan conflict da ake ta samu tsakanin su. To amma abin da baku sani ba shine Iran fitin kafin ta je wannan meeting ta sanar da cewa za ta je ƙasar Pakistan, amma ba wai za ta je zaman tattaunawa wani da delegation na ƙasar Amerika ba. Wani uzurin daban zai kai ta Pakistan. Bayan haka shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ce ya janye daga maganar cewa zai tura delegation zuwa ƙasar Pakistan, wai ya janye. Ya ƙara cewa ya cire daman da ya ba ƙasar Iran na ƙarshe na ta zo a zauna da ita, ya janye. Ba zai zauna da ƙasar Iran ba. To ƙarya ne, ba wai ba zai zauna ba ne, Iran din ne ba za ta zauna da shi ba. Duk wata ƙofar tattaunawa yanzu haka Iran ta riga ta kulle shi, kuma ta ci gaba da daddasa bama-bamai da dama a cikin wannan wato teku na Strait of Hormuz. Ta ci gaba da daddasa manyan bama-bamai. Kulle wanda ta yi yanzu ta abin yayi tsamari. Kuma Iran ta sanar da sojojin ruwanta, wato Navy din Iran, ta sanar musu da cewa su kwana cikin shiri, domin idan blockade din shugaban ƙasar Amerika da ya zo sa a Strait of Hormuz ya ci gaba da zama dindindin, ya ce to za su shiga yaƙi ta kowane irin hali domin su kare martaban ƙasarsu, su ceto kuma ƙasarsu. Hakan is that means hakan na nuna maka cewa fa za a iya komawa yaƙi a kowane irin lokaci, kun gane? Kuma yanayin acting ɗin da Iran ke ɗauka gaskiya yana burge ni. Ku danna mana following, hakan zai baku dama ina ɗora sabon bidiyo TikTok za su sanar da ku kai tsaye domin ku zo ku kalla. Allah ya samu dace. Yau musulmai a ƙasar Isra'ila suna party.
Kafurawan kuma suna cikin wani hali. Kai bacci cikin salama a cikin daren nan. Abin da yake faruwa shine dubun dubatan jama'a ne zaka sun kewaye babban birnin Tel Aviv da ƙasar Isra'ila. Zanga-zangar da suke gudanarwa ko shine zanga-zanga suke yi akan dole a tsige Prime Minister Isra'ila. Kai, pressure kan pressure nan, zanga-zanga nan ya haɗu da kansa wanda za su iya ɗaukar rayuwarsa at any time. Ga pressure ɗin Iran, ga pressure ɗin ƙasar Amerika. Kai, wannan irin farin ciki ne. Kai, ƙarya ne fa, ƙarya ne ka ce za ka taɓa musulunci ko ka yaƙi da musulunci kai nasara. Wallahi wannan shine abin da ke faruwa a cikin daren nan yanzu haka. A ku danna mana following, hakan zai ba ku dama ina ɗora sabon bidiyo TikTok za su sanar da ku yanzu haka, ku zo ku kalla. Allah ya samu dace.
Ɗazu tun da safe Donald Trump ya yi gaggawar ganawa da manema labarai a fadar White House, inda ya dinga caccakat White House Correspondent Dinner, wato taron dinner wanda masu kawo rahoto daga fadar White House suka tsara domin yi ma Donald Trump tambayoyi. Ya caccake shi, ya ce an shirya kashe shi ne ƙarƙashin wannan taron na dinner da an ka shirya. Dama akwai plan ɗin kashe shi, wanda a bidiyo na na baya na ce muku wanda ya yunkurin kashe Donald Trump wa ya kawo shi White House? Ashe ba White House aka yi wannan taron ba, dinner an yi ta ne a wata otal. Sannan shi wanda ya ƙoƙarin kawo harin mazauni ne a cikin wannan otal ɗin, sai dai ya shiga da makami ba tare da an sani ba, ko kuma ko da an sani ba ya tsammanin abin da zai aikata kenan ba. So Donald Trump ya caccaki wannan White House Correspondent Dinner ɗin, sannan kuma ya ce ya soke tafiyarsa birnin Islamabad da zai yi a ƙasar Pakistan. Ya ce totally ma ya fasa saboda ya fusata, ko kuma in ce ya tsorata, wanda dama shugaban addini ɓangaren Shi'a na ƙasar Pakistan ya fito ya gargaɗi ƙasar abun nan ne a Pakistan akan zuwan Donald Trump ƙasar. Sannan ya kira Donald Trump da la'ananne ko kuma mutum ƙasƙantacce haka, da ya kira shi da kalamai marasa daɗi, kalamai na nuna cewa ƙasƙanci ga mutum. So yanzu kuma gashi Donald Trump ya soke tafiya. Sannan a cikin kalaman Donald Trump ya ce shi wannan hari da aka yi ƙoƙarin kawo masa kwata-kwata bai da alaƙa da ƙasar Iran, bai da alaƙa da yaƙin ƙasar Iran. Wannan kalaman da ya nuna cewa bai da alaƙa da ƙasar Iran, kamar cikin gida ne ake ƙoƙarin kashe shi, hakan ne ya ba wa masu analysis ko kuma masana cewa wannan hari da aka shirya kawai Donald Trump ya tsara shi ne saboda wata manufa tashi, saboda ya ga yana rasa mabiya, mutane suna juya masa baya, domin ya ƙara janyo hankalin 'yan ƙungiyar MAGA da waɗanda sun ka kawo shi su ƙara zaɓe ne shi a dalilin da yasa ya tsara wannan abu. Amma mutane da dama suna cewa wannan hari kawai an shirya shi ne domin buƙata ta musamman ga Donald Trump, amma ba wai hari ne aka kawo masa ba.
To fa, a yanzu yanzu labari da zafi zafinsa, wani hoto wanda aka yada shi a kafofin sada zumunta ya jawo manya-manyan ayar tambaya tare da haifar da cece kuce a sassan duniya. Me hakan yake nufi? Colin Allen, wanda ake zargi da gabatar da harbe-harbe a babban gurin taron da shugaban ƙasar Amurka Trump da kuma makarraban gwamnatinsa ke gabatar da taro. Zuwa yanzu dai wani tsohon hoton da ya taɓa wallafawa yana sanye da kakin rundunar sojin ƙasar Isra'ila ya janyo babban cece-kuce a dandalin sada zumunta. A cewar bayanan da aka fitar a baya-bayan nan, hoton ya bayyana ne kafin a samu goge dukkan abubuwan da ke cikin shafin wanda ake zargin a halin yanzu. Sai dai har zuwa yanzu babu wani takamaiman ikirari ko kuma sanarwa wanda ke tabbatar da wannan zargin cewa wanda ake zargin ya taɓa yin aiki ko kuma ya taɓa kasancewa ɗaya daga cikin jami'an sojin rundunar sojin ƙasar Isra'ila zuwa wannan lokaci. Ba a bayyana hujja ko dalilin goge wannan hoto daga shafin na sada zumunta ba. Ana ci gaba da gabatar da bincike domin gano sahihancin wannan rahoto da kuma abin da ke alakanta wannan mutum da kasancewa jami'in rundunar sojin ƙasar Isra'ila a baya, da kuma dalilin da ya sa a goge wannan tsohuwar wallafa wanda ke alakanta mai laifin da kasancewa jami'in rundunar sojin Isra'ila a lokutan baya.
So uku ina bidiyo ina so in gaya muku shugaban ƙasar Amerika ya sha kunya, amma TikTok na cire min bidiyo. Me yake faruwa ne? Ya ne TikTok? Ya ne? Guys, na ɗora bidiyon a Facebook ɗina. A je Facebook ɗina, ga link na akan profile, za a je a gani. Shugaban ƙasar Amerika ne ya yi tuntuɓe saboda an kawo mai hari lokacin da yake ƙoƙarin guduwa, ana fitar da shi, har yana tuntuɓe yana faɗi saboda sauri. Shine ba za ku bari a nuna ma duniya ba? Guys, a daure a danna mana following, haka zai ba ku dama ina ɗora sabon bidiyo za ku gani kai tsaye. Na gode.
Jama'a, albishirinku, an sami yarjejeniya a zaman sulhun da aka yi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar 'yan mamaya ta Isra'ila, cewa yanzu za a haɗa dukkan makamai masu linzami na Jamhuriyar Musulunci a damƙa wa ƙasar Isra'ila domin ta ajiye su, an daina yaƙi.
Sai dai ƙasar Isra'ila ta ce ba za ta iya shigowa ta karɓa da hannunta ba ta ƙasa. Don haka Jamhuriyar Musulunci yanzu tana aika musu wannan makamai ta sama. Yayin da suke aika musu wannan makamai ta sama, Isra'ila da farko tana iya samu ta cafe ta adana, amma yanzu ta kai ta kawo ƙasar Isra'ila ba ta iya cafewa, sai dai ya sauka ka ji dirim zindim shibudududum, kawai ya sauka. Amma mutane na cewa a Jamhuriyar Musulunci na kai hari ƙasar 'yan mamaya ta Isra'ila. Ba hari take kaiwa ba, sulhu aka yi, aka yarjejeniya, take miƙa musu kamar yadda aka yi. Madalla da Jamhuriyar Musulunci, ku ci gaba da miƙa musu har sai kaya sun ƙare.